Dauda Lawal alkhairi ne. Dauda Lawal, gwamnan jihar Zamfara, alkhairi ne ga al'ummar jihar Zamfara, alkhairi ne ma ga Najeriya. Wannan kira ne da babban murya ga danginmu, ga al'ummanmu ta jihar Zamfara. 'Yan siyasa ne, malamai ne, 'yan kasuwa ne, manoma ne, masassaƙa ne, da sauran dangogon al'umma a wannan jiha. Wallahi ba zan cuce ku ba, wallahi ba zan yaudare ku ba. Ina cikin masallaci, ina kan mimbari, ina huɗuba, wallahi ba zan yi muku ƙarya ba, ba zan zalunce ku ba, ba zan yaudare ku ba. Ina gaya muku akan abin da nake da yaƙini da tabbas akan shi. Dauda Lawal alkhairi ne ga jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara. Ya ishe ku misali, wannan bawan Allah yana shiga government house a sati na biyu, aikin da ya fara yi shine gyaran masallacin da ke government house da inganta shi, kafin ya yi magana gyaran ofis ɗin shi, wanda sai cikin kwanakin da ake gyaran ofis ɗin da yake zaune. Yanzu yana zaune ne wani ofis na wucin gadi a government house, wanda kowa ya san wannan, kowa ya gar wannan. Amma ɗakin Allah da shi ya fara. Ko magana yi ma addini aiki, ga duk wanda ya san Dauda Lawal ya san cewa mutumin alkhairi ne. Ya gina masallatai, ya gina makarantu tun kafin ya yi mafalkin cewa zai nemi ya zama gwamnan jihar Zamfara. Wanda ya san haka ya sani, wanda bai sani ba ko bai sani ba ya kamata ya sani yanzu. Da haka al'ummar jihar Zamfara, ina ba ku shawara, wanda shawara ce da Annabi ya ɗora mu a kanta. Ya ce abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta ƙinsu. Abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta ƙinsu. Daga cikinsu sai ce addu'a ga shugaba. Ba yiwuwa kana musulmi mumini ka ƙi yin addu'a a alkhairi ga shugaba. Dole kai masa addu'a inda kai mumini ne. Dan da yawa daga cikin malaman sunna a cikin littattafan aqida Ahlus sunna sun yi bayanin cewa wajibi ne yi wa shugabanni da shugaba addu'a. To ka ɗauki wannan wajibi ne akan ka, kana ɗan jihar Zamfara, kai ma gwamna Lawan kyakkyawa addu'a. Allah ya datar da shi, Allah sai ya shekarunsa cikakku a mulki a jihar Zamfara lami lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya kauda mashi da kowace matsala. Allah ya datar da shi da yin daidai. Allah kada ya bashi da dubarar shi. Wannan wani wajibi ne kan kowa a jihar Zamfara. Mun kuma sha maimaita wannan cikin haƙƙin shugabanni a kan mu, yi masu addu'a da yi masu fatan alkhairi, da fatar Allah ya gyara su, su managarta, su ƙara inganta, su ƙara samun nagarta, su ƙara samun ƙarfin gudanar da aiki. Da in sun gyaru, al'umma ta gyaru. In sun lalace, kuma al'umma ta lalace. Kuma manzo Allah ya ce fiyayyun shugabanni su ne wanda suke son ku kuke son su, suke maku addu'a kuke masu addu'a. Fiyayyun mabiya, wato talakawa, su ne wanda suke son shugaba, suke son shugabansu, suke kuma masa addu'a, suke masa fatan alkhairi. Dauda Lawal yana da alkhairi, yana da manufofi masu yawan gaske. Kun ga cikin watanni yadda ya fara gyare-gyare a cikin garin Gusau, wanda dole ne ka yi farin ciki da waɗannan ayyuka. Sai da ka ga gyare-gyaren tituna a garin Gusau, wanda wani zai ci gaba har ya haɗe sauran ƙananan hukumin jihar Zamfara guda 14 insha Allah. ‘Yan uwa musulmi, irin wannan nagartaccen aiki na tituna da sauransu, Dauda Lawal irin wannan nagartaccen aiki yake yi a ɓangaren lafiya, irin shi yake a ɓangaren tsaro, kuna ganin abin da ke faruwa, irin shi kuma yake yi a ɓangaren ilimi.
Irin shi kuma yake yi a ɓangaren samun walwalar jama'a da zaman lafiya da inganta tsaro da sauran al'amurra. To ku yi mashi addu'a Allah ya datar da shi. Ya yi shekarun nan nashi huɗu kuma ya sake wasu huɗu. Saboda gaskiyar magana, Allah ya zaɓa muku shi, kuma yana da sifofi na gari, yana son addini, yana son al'umma, yana kishin ƙasa, yana kishin jiha, yana ƙin ɓata kuɗin al'umma, yana da kuma tsari. Ayyukansa ba haka yake su barkatai ba kan gado ba, yana da tsare-tsare da yake da su, yana kuma ji a jika cewa jihar Zamfara amana ce akan shi, al'ummar jihar Zamfara amana ce akan shi, kuɗin jihar Zamfara amana ce akan shi. To ku taimaka mashi da ya mashi addu'a, da ya mashi fatan alkhairi. Duk wani mataki da wasu suke ɗauka, ko na shari'a, ko na ɓatanci, ko neman ɓata shi ga al'umma ta jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, a mai addu'a Allah ya kare shi. Dama managarta masu nufin alkhairi ba su rabuwa da masharranta a cikin al'ummarsu. ‘Yan uwa musulmi, satin da ya wuce abubuwa sun faru da yawa. Daga cikinsu kun ji maganganun Tukur Jangebe, Dokta Tukur Jangebe, inda yake maganganu yana fitowa ƙarara yana cewa Allah ya dawo da tsohon gwamna, wanda wannan a wajen ahlus sunna, amma wajen musulmi gaba ɗai fito na fito ne da gwamnati mai ci. Kana da ra'ayinka can ka je ka yi a ɓoye, amma ka fito a midiya kana addu'a, sannan kuma ka siffanta gwamna mai ci da gawai da laka, kuma da rena hankalin mutane ya dawo kuma yana fassara, ai shi ba haka yake nufi ba, ai shi ba haka yake nufi ba. Ka ambaci Bello Matawalle, ka ce Allah dawo da shi, ka ce kuma Allah tunkuɗe, Allah ya raba al'umma da gawai da laka, da Allah waye gawai waye laka. Ka dawo ka rufe zancenka da cewa Allah ga Bello, Allah ga masoyan Bello, Allah ka dawo da Bello, Allah Bello, Bello, Bello. Saboda girman Allah, wannan daidai ne? Wani na cin wani, ko ka ce Dauda Lawal yana mulki a jihar Zamfara, ka fito a cikin jiha ta a yankin shi, wanda yana ikama ka da laifin kana neman ka tada hankalin al'umma, kuma a hukunta ka akan haka. Amma ba ɗabi'a ta mace ba zai kuma haka ba. Malam Tukur Jangebe ba yau ya saba irin wannan ɗabi'a ba ta cin mutuncin shugabanni. Mu kuma ga ɗabi'ar mu ba za mu yadda a ci mutuncin wani shugaba ba. Kun san mu, kun san aƙidar mu, kun san aikin mu, kun san ƙoƙarin da muke yi akan kare duk wani shugaba. Da shugabanci addini ne, addini ya mutunta shugabanci, ya girmama shugabanci. Mun sha ba ku misali irin wannan. Kuma kare shugaba musulmi kariya ce ga addini da al'ummar musulmi. Yin shiru cin amana ne, zalunci ne. Tukur Jangebe ya saba cin mutuncin shugabanni. Bari dan baku misali a gurguje saboda lokaci, wani lokaci zan samu dama in buɗe wannan. Lokacin Yariman Bakura, Wakala ne kwamishinan addini, babban sakataren shi Malam Tukur ne. Ku yi bincike, in ta kama kuma zan fito muku da abin fili, irin rigimar da suka yi ta yi da Wakala, ba ji ba gani, wanda kanwa duk ja ce. Amma duk da haka Wakala shugaban shi ne, ya kamata ya mutunci shugaban shi. Abu na biyu, lokacin Dallatu, Tukur Jangebe ya zama kwamishina, aka sanya mashi famsek babban sakatare Sani Maccido Marado, mutumin kirki ahlus sunna. Amma wallahi haka suka ta rigima da Tukur Jangebe, saboda shi mutum ne mai son ya kwatanta gaskiya.
Amma Tukur Jangebe ya tsane shi. Ba na mancewa na nemi mai martaba Sarkin Tsafe mai rasuwa, Allah ji kan shi gafarta mashi. Ciran kai daɗe, akwai rashin jituwa tsakanin Malam Tukur Jangebe da babban sakataren shi, Malam Sani Maciɗi Marado. Wallahi tallahi malam, a nan masallacin Sahaba mai martaba ya jawo jib ɗin shi, shi kaɗai, don mu yi abin cikin sirri ba wanda ya sani, ko direba bai zo da shi ba. Ya zo nan bakin masallacin Sahaba ya tsaya, ya same ni ina jiran shi. Na yi gaisuwa, na ce, Allah taimaki mai martaba, bai kamata ka ja ni ba, ka yi haƙuri don Allah in ja ka. Ya sauko, na shiga motar muka je gidan Tukur Jangebe a Igala, muka je muka same shi, muka ba shi haƙuri. Wannan bawan Allah mutumin kirki ne, ku zauna lafiya don a yi majiha aiki, a yi addini aiki. Wallahi dai ba su shaida ɗin yadda muka nema ba. Aka zo lokacin shehi, wani ɗaurin aure ya haɗa shi da mutane a lokacin shehi, mutanen PDP. Ya yi irin abin da ya gidan Matawalle, rashin ladabi, suka ga Abdulaziz Yari. Kuma a lokacin yana memba a UCC, majalisar ba da shawara ta jihar Zamfara, wanda ga wannan magana ta suka ga shehi, daga nan aka hana mai shiga Government House. Aka zo lokacin Matawalle, yana matsayin kwamishina, ya yi maganganun ɓatanci ga Matawalle, ya yi nuni zuwa ga Matawalle bai sakin kuɗi da aka su kofin auna ya dawo duniya ya musulunta, in ya ba su kuɗi za su karɓa. Maganganun na rashin biyayya, na rashin ɗa'a cikin watan azumi a nan na zo na mai da martani. Na ce wannan cin amana ne, kayan rantsuwa akan za ka riƙe amana, za kuma tsare sirrin gwamnati, kuma yanzu ka zo kana sukar gwamnanka. To gashi yanzu ba je ko ina ba, yana faɗa da Dauda, kuma ya san me Dauda ya yi mashi. Ya gaya maku makarantar shi waye gina ta, makarantar shi ta gida 100 waye gina ta. Ya gaya maku masallacin Muslim Foundation wane ne ya je wajen Dauda ya roƙe shi cewa dan Allah a gyara masallaci kuma a mai da shi na Juma'a, kuma shi yana so ya zama limamin Juma'a. Kuma a lokacin ba su shiri da gwamna, ba su shiri da gwamna Abdulaziz Yari. Tsakanin shi da Allah duk ba Dauda ya je mashi wannan yaƙi ba, ya zo ya inganta mashi masallaci, ya kuma in ya nemi kuma gwamna a lokacin, duk da shi Tukur Jangebe a lokacin ba su shiri da shehi. Shi lokacin ma Dauda bai sani ba, sai da ya je ma shehi magana, sannan yake fahimtar cewa lallai babu shiri. Amma shehi ya mutunta Dauda a lokacin, aka sa Tukur Jangebe ya zama limamin masallacin Muslim Foundation. Bayan abubuwa na kyautatawa da mutuntawa da ya taimaka, tamayo ka zo kana siffanta shi da gawai da laka a cikin al'umma tai, a cikin jiha tai, wanda wa'annan kalmomi a ɓangaren tsaro kalmomi ne na zuga, kalmomi ne na zuga. In ma kana tunanin kotu ta yanke hukunci cewa a sake zaɓe wasu ƙananan hukumomi, ai ba a sake ba. Sannan wa ya gaya maka me Allah zai yi ya an sake wannan zaɓe a wa'annan ƙananan hukumomi? Kana ya canza hukuncin Allah ne? To don me wannan mulki kana kwaɗa da shi akan wani? Wannan daidai ne? Wannan ɓangaren Tukur Jangebe kenan. In ka da ɓangaren majalisar malamai, abin kunya, sai ga malamin da yake shine ciyaman na majalisar malamai, wanda Matawalle ya yi shi, da shi da Malam Abubakar Sodangi, Malam Abubakar Hori, Dattijo malami mai ba da fatawa, kuma ce kai ma tun yanzu ba kan kujerar chairman ta UCC, kai ma ce ka je. Tukur Jangebe na irin waɗannan maganganu a cikin addu'a, baka ce mashi ba daidai ba ne. Me kake nema? Menene Allah bai maka ba? Sannan sai gashi an gaya ma wai Matawalle cewa ofis ɗin da ya yi ma majalisar malamai a government house domin ya zama wurin zaman majalisar malamai, kuma zama suna kusa da shi don su ba shi shawara. Ya ce wannan wuri an mai da shi ofis ɗin matar gwamna, kuma inda ake aje ƙur'anai an kwashe ƙur'anan an zuba su a cikin buhuwa, ba sai inda aka yi da su ba. An kuma mai da wurin sa alƙur'anai ko aje ƙur'anai na majalisar malamai, wai an mai da wurin ya zama toilet na matar gwamna. Sai da kace haka suka mutane suka ce subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yana gaya ma ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle cewa wallahi malaman da suka gaya maka wannan magana sun gaya maka ƙarya. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Har yanzu ne nake magana, matar gwamna bata tare wurin ba har yanzu, balle a ce an mata toilet a ɗakin da ake aje ƙur'anai. Kuma wallahi jin wannan ban tsaya ba. Jiya ƙarfe 11:30 sai na ji ban iya yin bacci, sai na yi bincike wannan matsalar, domin ni memba ne a majalisar malamai ta jiha UCC, na san yadda wurin yake. Sai na ƙoƙarin in je in ga yadda aka mai da wurin. Na kira chief of staff na government house, ce da Allah ina so a bani dama cikin daren nan in zo government house in shiga majalisar malamai, domin na ji abin da aka gaya wa Matawalle, zai in tabbatar da gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Wallahi shi ya zo da mota ya ɗauke ni muka je wurin. Wallahi tallahi ‘yan uwa, ba abin da aka canza. Wurin aje ƙur'an littattafanmu da minista yake kira wajen aje ƙur'anai, wallahi yana nan, ba abin da ya canza. Muna da toilet guda uku a sama, ƙasa muna da guda huɗu suna nan, illa gyaran wurin ake da inganta shi. To kasa mutanen mu wasu saboda siyasa ana iya zuwa a yi wannan jawabi, wannan ce kai da Allah ƙarya ne. To sai muka yi bidiyo a wajen wannan zagayen, muka yi bidiyo ga mu cikin majalisar malamai, ga chief of staff na government house yana gwada mani, malam wannan wuri menene? In ce wuri kaza ne. Haka yake ko ba haka? In ce haka yake. Allah taimake ka, ba wani abu da aka canza. Haka muka yi ta yi, wanda cikin wannan huɗuba za a haɗa wannan huɗuba da bidiyon ku gani. Da haka abin da wasu malamai suka gaya ma mai girma minista tsohon gwamna Matawalle, wallahi ƙarya ne, sun gaya maka ƙarya. Kuma wannan shi zai gwada maka ba na Allah ba ne, kai ma za su zage ka nan gaba. Sannan bai kamata a ce mai girma Matawalle ya manta da irin sharrin da Tukur Jange bai mashi ba, da kuma raddin da na yi mashi a lokacin, da jin daɗin da ya yi a kan wannan raddi. To Tukur Jangebe ba ɗan goyo ba ne, ya saba faɗa da suka da reni ga shugabanni tun daga zamanin Yarima, wanda a lokacin ne fara samun babban mukami, har zamanin Dallatu, zamanin Shehi da zamanin Matawalle. Kuma duk lokacin da ya wani abu, sai wani abu ya biyo bayan shi marar daɗi, wanda Allah zai gwada mashi abin da ya ba daidai ba ne. In ta kama zai yi muku bayani daki-daki. Duk lokacin da ya yi wani cin mutunci ga gwamnati, sai wani abu ya biyo baya na sakamako mai muni gare shi. Amma ya kasa wa'azantuwa, ya kasa lura. To da haka ‘yan uwa, kun ji abin da ya faru. Yanzu gashi ba da tsayewa ba, Ya rubuta resign ɗin shi daga limanci. Haka wata musiba ce ta biyo baya gare shi. Ƙwarai. To haka can baya zan iya baka misalai masu yawa. Sannan suna ta magana wai akan gwamna Dauda ya fitar da majalisar malamai daga government house, ya maida majalisar malamai ta koma, ko ofis ɗin majalisar malamai ya koma gidan, wato ya koma ofis ɗin matar shi. Sai na tambaye ku saboda Allah, duk malamin jihar Zamfara, ku gaya mani menene laifin yin haka? Da Allah ka rage abin nan saboda Allah. Menene laifin yin haka? Na farko kenan. A musulunci menene laifin yin haka? Abu na farko kenan. Abu na biyu, tambaya zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Shin menene ma'anar government house? Government house me ma'anar shi? Ya an ce government house ana nufin gidan gwamna, wanda nan zai zauna da shi da iyalan shi don ya samu nutsuwa, sirrin shi ya ɓoyu, ya samu iya gudanar da aikin aiki. Ba wata doka a Najeriya ta ce a zo a yi ofis ɗin majalisar malamai ko ofis ɗin wani wata ma'aikata a government house. Ba wani dalili. Sannan ba ku sani ba, Ali bin Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, lokacin khalifancinsa ya tashi daga Madina ya koma ƙasar Iraki, birnin Kufa. Laifi Ali bin Abi Talib yayi? To wannan misalin shi shine misalin ɗauke majalisar malamai daga government house. Kuma wallahi cikin shirye-shiryen gwamna Dauda ana nan ana duba ina ya dace a yi wa majalisar malamai office. Ana nan ana yi, ko za a yi kuma za ku gani insha Allah. Sannan maganar majalisar malamai office ɗin ta ya fita daga government house, ai issue ne wanda an daɗe ana yin shi. Zamanin shehi an yi wannan yunƙurin na cewa majalisar malamai ta bar office, ta bar government house, ko da su faɗi inda suke so, ko samu wani hili su faɗi inda suke so, gwamnati ta yi masu gini. A lokacin ni memba ne a UCC, aka kawo matsalar muka tattauna ta. To lokacin ciyaman na majalisar Muhammad Isa Talata Mafara shi ya cije akan shi dai a dai bar office ɗin a government house. To har shi yasa Matawalle ya zo ya tarar da office ɗin majalisar malamai a government house. Amma ba wai lokacin Dawud Dauda ba ne aka fara wannan tunani. Tun lokacin shi ayi wannan tunani, ko mun tattauna issue ɗin a majalisar malamai. Wasu sun goyi bayan cewa a fita a zaɓi wani wuri a gina muna office. Ta haka ba wani abu ne Dauda ya zo da shi ba. Sannan cewa wai Dauda ya kori ma'aikata, wannan magana ma ba gaskiya ba ce. Na hira da 'yan jarida yau da safen nan don yi magana kan ilimi da basira. Da gaske Dauda ya kori ma'aikata? Suka yi man bayani su ce ko kusa. Bincike dai ya nuna akwai wasu ma'aikata masu ansar fiye da albashi ɗaya. Akwai wanda shi kaɗai yana ansar albashi na mutum bakwai. Akwai wani na karɓar albashi na federal government ya kuma karɓa a state government. Ta bincike ya zo akan wa'annan, an kuma gano su. Kuma har yanzu ba wani mataki da ka ɗauka, amma za a ɗauka. Za a kira su, a tabbatar masu da laifinsu, in ta kama a kore su, a kore su, su cancanci kora. Na biyu, akwai ma'aikatan gwamnati wa'anda su kuma sun samu kamai na siyasa zamanin Matawalle. Yanzu da aka samu canjin gwamnati, sai ya zama koma wasu a ma'aikatunsu bai yiwu ba, albashinsu kuma ya tsaya. Su kuma ana nan ana bincike, idan an ƙara bincike za a mayan masu da albashinsu na baya, za su kuma ci gaba da aiki. Amma zancen cewa an kore ma'aikata, Dauda ya kore ma'aikata, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne. Ina kuma kira ga malaman jihar Zamfara su ji tsoron Allah. In kuka duba littafin da ake kira Tahrirul Ahkam fi Tadbiri Ahli Islam Da kuma Sirajul Muluk, to za ku ga yadda ake mu'amala da gwamnati, yadda ake mu'amala da shugabanni. Irin wannan abu da kuke wallahi ba daidai ba ne. Wani gwamna yana kan mulki, wani tsohon gwamna ya zo a je gidan shi ana kus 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 kus, wallahi ba daidai ba ne, ko cin amana ce. Ba ku gani ba kasan nan idan aka saukar da wani sarki emir yakan ban ma jihar gaba ɗai don gudun ka a samu rashin jituwa. Sai me kuna malamai ku zo ku ci amana? Malami ya tashi da rawanin shi ya je gidan wani tsohon gwamna ana kus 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 da sabon gwamna da tsohon gwamna don a shirya masa gwamna mai ci wa makirci. Ai tun lokacin da abin nan, tun lokacin da Allah ya ba Matawalle gwamnan jihar Zamfara, wallahi ban taba ganin Abdulaziz Yari ba. Dan kada in je wata kalma ta suka ta zo. Har Abdulaziz Yari kuma yana hushi da ni, bai ma so ya ganni. Tallafin da yake bamu a lokacin da yana gwamna ya zo ya yanke. Dan bayan ya zama, bayan ya sauka da gwamna ya ci gaba da bamu tallafin na ciyarwa a wannan masallaci. Na yi mamaki, ya aure da ɗiyar shi bai gayyace ni ba. Ya gayyaci malamai lokacin zaɓen Matawalle a ce gidan shi ya tara dukkan limamai na Gusau, duk aka je, amma bai gayyaci mai kwano ba. Na yi mamaki, me ya zafi? Akwai wani kwamishina makusanci shi sosai, ya ce Allah tambayi shi me na mashi, sai ce wai na bashi na ɗauki Matawalle. Yau kuma sai gashi shi yana yaƙi kan Matawalle. Mu ba munafukai ba ne, ba mu iya munafunci ba, kuma ba za mu yi yaudara ba, ba za mu yi wani abu don mu samu wani abu ba. Wannan ne wallahi, wannan da muke aƙida ce wallahi tallahi. Mai mulki mu mutunta shi, mu girmama shi, kuma wanda ya wuce ba mu soke shi ba, amma dai mai ci dole mu girmama shi, mu mutunta shi, aƙida ce a wajenmu. Haka majalisar malamai in ma haitar da ku aka yi daga Government House wallahi yayi daidai. Ku tambayi Malam Abubakar Fari a matsayin shi na shugaban majalisar malamai. Ku tambayi Jamilu Ahmad a matsayin shi na SA na gwamna a wancan lokaci. Ku tambayi Sahabi a matsayin shi na sakataren majalisa. Ku tambayi Kanoma a matsayin shi na mataimakin ciyaman. Bara kujera nawa aka bayar don zuwa aikin hajji? Kujera nawa gwamna Matawalle ya bayar? Sani suka raba su. Don ku gano waɗannan mutane waɗanda ya kamata ne a bari kusa da gwamna ko ku a nisanta su nesa da gwamna, su gaya maku. Kuma wallahi tallahi ba tonan asiri ba, an daɗe ana wannan matsala a majalisar malamai. In dai kujeri ba su kai kowa ya samu ba, to kai sai manya su raba tsakankaninsu. Haka aka yi bana. Ku tambayi wa'annan malaman da na zana sunansu. Duk lokacin da wani ɗan siyasa kuma ya kawo ziyara a Government House, ya zo majalisar malamai ya ba da wani abu, sai su ce wai al-ghanimatu liman hadar al-qital. Wallahi tallahi mala, sai ai haba ba ha ƙarami. Ƙaramin misali, Pantami lokacin na minista ya zo lokacin rufe gasar Alkur'ani a nan jihar Zamfara. Ya ce yana sha'awa ya kai ma majalisar malamai ziyara. Sai aka kira wanda ake buƙata su zo, wanda ba buƙata ba a kira su ba. Ya ɗauki kuɗi miliyan 2 ya bayar. Wa'anda aka kira su aka ba kaso mai yawa, ina jin ban manta ba 50,000 50,000. Mu da ba a kira ba a lokacin aka ba mu 10,000 10,000 ne ko 20,000. A majalisar malamai ake wannan, wanda ke ba gwamnati shawara a zo a yi abin da ba daidai ba. Na yi wannan ne domin in gwada muku munin aiki. Wannan ba daidai ba ne abin da suke, makarkashiya ce ga Dauda, makarkashiya ce kuma ga mulkin Dauda. Neman haɗa Dauda ne da al'umma. Ku zo ku gaya ma gwamna ƙarya, tsohon gwamna, ku ce wai majalisar malamai Ofis ɗin majalisar malamai an mai da shi ofis ɗin matar gwamna. Kuma wajen aje ƙur'anai an mai da shi toilet ɗin matar gwamna. Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ba gaskiya ba ne, ba su ga Matawalle gaskiya ba. Sannan Matawalle abin da ya faɗi na cewa an kore ma'aikata shi ma wallahi ba gaskiya ba ne. Kun je da al'amarin yake. Kuma Dauda ya yi shiru, bai mai da martani ba. ‘Yan media ba su mai da martani ba, bai shiga gidan rediyo mai da martani ba. Wannan yana cikin dalilan da ya sa nace maku Dauda alkhairi ne. Da ku yi fata alkhairi ga Dauda. Ya Allah, ka taimaki Dauda Lawal. Ya Allah, ka ƙarfafa mulkin Dauda Lawal. Ya Allah, kakka bashi da dabarar shi. Ya Allah, ka taimake shi. Ya Allah, ka tsare shi. Ya Allah, duk makircin za a shirya, Allah ka taimake shi ya tsallake. Allah ka kiyaye mana gwamnan mu. Allah ka darajanta shi. Allah ka kare shi. Allah madaukakin sarki ka zama masa garkuwa daga dukkan sharri. Wa qumu ila salatikum.